Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Jama'a masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Labaran Ƙirƙira, wanda channel ɗin One Arewa TV suke kawo muku. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin nan mai suna Tashin Hankali, wanda Maman Abdul ta rubuta. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda wanda ya sato Dija ya shigo shi da wani abokinsa, inda da ta kalle shi sai da gabanta ya faɗi har ta daburce. Za mu ci gaba a episode 2. Kawar da kanshi yayi, hakan ya bata damar shigewa da sauri tamkar ana korinta. "Ina ka samu wannan, Scorpion?" Ya jefa abokin nashi tambaya. "Farauto ta nayi." "Wato dai baka bar halin ba. Ina gaya maka, wata rana zaka farauto abin da ya fi ƙarfinka." "No, ba haka bane. Kai ma ka san na daina. Wannan is different. Da ka dube ta da kyau zaka fahimci abin da nake nufi. Very young, beautiful and innocent. Ba irin 'yan matan da kake tunani ba ne." Jinjina kai kawai yayi ya share maganar, suka shiga wata chapter. A garin Ɗorofi kuma, gida kam ya zama tamkar gidan makoki. Gaisuwa kashi biyu ake zuwa yi. Ga na jajen ɓatan Dija, ga kuma na marasa lafiya har guda huɗu. Hamma Shehu, Yusufa, Adda, sai 'yar uwarta kuma ƙawarta Fa'i, ƙanwar su Hamma Shehu. Sauran mutan gidan duk a sanyaye suke komai. Manyan mazan ne masu taurin zuciya suka dukufa da addu'a. Allah ya bayyana ta ya kuma kare ta a duk inda take. Kakarta ma dai ga ta nan ne kawai. Ba ta da magana sai na Dija. Sun yi reporting, ana bincike, sai dai fatar Allah ya sa a dace. Tunda suka rabu da Scorpion ya koma gida, tunanin yarinyar da ya gani a gidan shi ya addabe shi. Haka kawai ya ji yana son ya taimaka mata ya kuɓutar da ita daga zaluncin Scorpion, don ya san halin shi sarai, ba shi da kyau. Sai ya buɗe mata ido ya lalata mata rayuwa, ya sa ta a mummunar hanya. Ƙarshe ya yi dumping ɗinta a wulaƙance. Tabbas kamar yadda ya faɗa hakan take, young, beautiful and innocent. Juyi yake ta yi ya gagara bacci, sai innocent face ɗinta yake mishi yawo a idon zuci. Da ƙyar ya samu barci ya kwashe shi, sai dai mafarkanta ne kawai suka cika mishi baccin. Washe gari haka ya wuni da tunanin mafita. Duk abin da yake yi, hankalin shi da tunanin shi suna wajenta. Har Scorpion ya zo ya same shi ya kuma isar musu da saƙon ogansu yana neman su. "Smart, baka tambaye ni labarin Beauty na ba." "Waye kuma Beauty ka?" Ya tambaye shi tamkar bai san abin da yake nufi ba. "Kai fa ɗan iska ne wallahi. Jiya jiya mu je ka ga yarinya kuma kana tambaya wace ce Beauty? Wannan ai ka san matsalar ka ce ba tawa ba. Me haɗina da ita da zan tambaye ka labarin ta? After all, ni gaba ɗaya ma na mance da maganar ta idan ba yanzu da ka tuna min ba." Ya ƙarashe zancen shi yana daƙuna fuska irin abin bai dame shi ba ɗin nan. Gyara zama Scorpion yayi ya ce, "You know what, Smart? Ina bala'in burin son ganin lucky lady da za ta yi nasarar sace maka zuciya. Gaskiya da sai na yi mata kyauta. Da yake an ce maka na zama kai na mamajo ba," ya bashi amsa cikin nuna halin ko in kula. Sannan ya kamo wata hirar daban. Ƙarfe 12:30 suka shirya za su haɗu domin fita wani operation. Hakan ya sa ya ƙare duk wani shirin shi tun 12. Sai da ya tabbatar da duk suna can ta bakin wani abokin su Nas, sannan ya shiga mota ya kama hanyar gidan Scorpion. A ɗan nesa ya yi parking motar shi ya ƙarasa da ƙafa. Fuskar shi sanye da face mask da sake sakawa idan za su fita da suke sakawa idan za su fita operation. Tura ƙaramin gate ɗin yayi ya shiga ba tare da yayi wa gate man magana ba, duk da yana ta yi mishi barka da shigowa. Hannu kawai ya ɗaga mishi ya shige ciki. Babu kowa a falon, ya leƙa ɗakin Baba, tana kwance tana ta sharar baccinta. Face mask ɗin ya cire ya ƙarasa ƙofar da ya ga ta shiga ɗazu.
A hankali ya tura ƙofar, tana zaune ta jinginu da jikin bango, a haka bacci ya kwashe ta. Gabanta ya je ya tsugunna yana ƙarewa fuskar ta kallo. Zuciyar shi tana daɗa kwaɗaita mishi son taimaka mata. Gyara muryar yayi, ta yi firgigit ta buɗe ido tana kallon shi. Ga dukkan alamu a tsorace take. Tausayinta ta daɗa ratsa shi, cikin saukar da murya ya ce, "Kina buƙatar taimako?" Gyaɗa mishi kai ta yi. Ya kuma cewa, "Za ki bi ni na mai da ke gida?" Jin ya ambaci gida bata san sanda murmushi ya suɓuce mata ba. Shi ma murmusawan yayi yana mai jin daɗin ganin fara'a a fuskarta. Da hannu ya mata alamar ta tashi ta biyo shi. Ba gardama ta miƙe, saboda haka kawai ta ji hankalinta ya fi kwanciya da shi. Tafe yake tana bin shi a baya har suka fita daga gidan suka ƙarasa gurin motar shi. Buɗe mata yayi ta shiga, shi ma ya zagaya ya shiga. Da gudu ya fiyi motar ya bar wajen. Har ƙofar ɗakin ya raka ta ta shiga sumsum kamar munafuka. Sauri sauri gudu gudu ya fita daga gidan ya sake figar motar domin zuwa wajen meeting ɗinsu. Ba su suka dawo ba sai asuba. Daga Scorpion har Baba babu wanda ya fahimci cewar Dija ba ta gidan. Har Baba ta kai mata abinci. Rashin ganinta kuma bai sa ta tuna komai ba, don a zatonta ko tana cikin banɗaki ne. Sai da ya shigo duba ta ya ga wayan. Toilet ya leƙa, nan ma haka. Cikin tashin hankali ya fara ƙwala Baba kira. A tamanin ta shigo ta rusuna. "Gani yallaɓai, ina yarinyar nan ta shiga?" Ya tambaya yana muzurai. "Ni ma dai yallaɓai ban ganta ba, na yi tunanin ko ta zaga ne ma shi yasa ban yi magana ba." "Bullshit," ya faɗa cikin garaji tare da kaiwa bango naushi. Da sauri kuma ya fita sai gurin gateman. A tsawace yake mishi tambayar da ta rikita mishi ƙwaƙwalwa ta kuma kaɗa mishi 'ya'yan hanji. Cikin i'ina ya ce, "Oga, tun jiya da ka zo ka fita da ita ban sake ganin ta ba." "What?" Ya faɗa da ƙarfi sai da gateman ya ji kamar fitsari yana neman kuɓuce mishi. Cakumar wuyar shi yayi a tsawace, "Kuma don ubanka don yaushe na fita da ita?" Cikin rawar murya ya ce, "Bayan fitan ku kaɗan da su Oga Nas na ga ka shigo kun fita tare." "You must be very stupid, Sule. Ni ɗin ne ba za ka gane ba? Har wani zai shigo cikin gidan nan ya sace mutum ya tafi da shi ka ce ni ne? Fuck you, idiot." Ya hankaɗe shi da ƙarfi sai da ya bugu da gate, shi kuma ya koma cikin gida. Tamkar taɓaɓɓe ya koma yana nuna Baba da yatsa ya ce, "I swear idan yarinyar nan bata fito ba za ku ga the other side of me." Ya zari wayar shi ya fice. Taɓe baki Baba ta yi ta ce, "Ni na san maka wani aswa da oda sadami? Yaran musulmai duk kun mai da kanku kamar kafirai sai zalunci. Allah ya sa ma ta samu mai cetonta ne ta koma hannun iyayenta. Allah amin." Ta ƙarasa addu'ar tana shafawa a fuskarta. Sai da ya daidaita zaman shi cikin motar shi sannan ya ɗaga waya ya kira Nas ya shaida mishi abin da ya faru. "Ka tambayi Smart," abin da ya fara ce mishi kenan. "Kai ma ka san Smart baya wannan harkar, don ko jiya ma da na kawo mishi maganar ta ce min yayi in daina damun shi don shi ba wannan ne a gaban shi ba." "Haka ne kam, sai dai ina ga duk wanda ya yi aikin nan sananne ne, ya san ka, ka san shi, ya kuma san sirrin gidanka." "Sosai ma, dole na yi bincike saboda har kai ma ba zan bar ka ba, mutum ba abun yarda ba ne." "Ha ha ha, that's good namiji, ni ma zan taya ka binciken. And what's funny, guy?" Ya faɗa a kufule. "Nothing sha." Nas ya faɗa tare da datse kiran yana dariyar yadda abokin shi ya ruɗe akan yarinya ƙarama. A ladabce ta gaishe shi, ya amsa mata da kulawa yana tambayar ta yadda ta kwana. Tun ɗazu take son ganin shi ta ji abin da zai ce game da komawar ta gida. Shiru tai tana jiran jin abin da zai ce mata. "Kin ci abinci?" Gyaɗa mishi kai ta yi ba tare da ta kalle shi ba. Kallon ta yayi na ɗan lokaci kafin ya ce mata, "Ya sunanki?" "Dija." "Babban sunanki kenan?" Ya kuma tambaya. "Hadiza," ta kuma cewa. "Khadija kenan. Ina ne garinku?" "Ɗorofi." Maimaita sunan Ɗorofin yayi tunda yake bai taɓa jin sunan ba. "Wani state kenan?" "Taraba State." A wani local government?" "Sardauna Local Government, Gembu." Shiru yayi yana tunani, shi dai ya san yana jin sunan Taraba State amma bai taɓa zuwa ba don ba a bashi wannan damar ba. Kamar yadda ake hana sauran members ɗinsu zuwa wasu states. Sai dai yana ganin a sanadiyyarta zai karya dokar da aka kafa mishi na hana shi zuwa Taraba State da sauran states ɗin da suke maƙwabtaka da ita.
Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Kin san abin da nake so da ke yanzu? Za ki ɗan ƙara haƙuri zuwa wani ɗan lokaci saboda zan ɗan yi wani bincike kafin na mayar da ke. Ni nan da kika gani ban taɓa zuwa state ɗinku ba, balle wani local government. Shi yasa zan iya ce miki ban san ma ta inda zan bi in je ba, so ki ɗan ƙara min lokaci, kin ji?" Dalla-dalla yake yi mata bayanin yadda za ta fahimce shi, don ya fahimci cewa jin Hausan nata ba sosai ba. Da ya gane ta yi karatu kuma yake ɗan sirka mata da harshen Turanci, sannan kuma yakan haɗa da ɗan guntun Fulatancin da ya iya na Fulanin Jos, da kuma kwatancen da hannu da duk don ta fahimce shi. Kallon shi ta yi da alamar rashin yarda a zuciyarta, tana tunanin ko shi ɗin ma cutar da ita yake son yi, shi yasa ya ɓullo mata ta wannan hanyar. "Ya dai? Ba ki yarda ba ne?" Ya tambaye ta tamkar ya san tunanin da take yi. Girgiza kanta ta yi kawai, ba ta yi magana ba. "Kin ga, ni ba cutar da ke zan yi ba. Asali ma gudun kada a cutar da ke sa na ɗauko ki daga gidan Scorpion don na san halin shi. Taimakon ki nake son yi saboda Allah. Bayan haka, tunda na ganki nake jin ki a raina tamkar 'yar uwata ta jini. Duk ni ɗin ba ni da su, saboda haka ki ɗauke ni a matsayin hakan ke ma." Ya ƙarashe maganar shi a raunane, wanda hakan ya sa ta ji ta yarda da maganganun shi. Har tana imagining nan da kwanaki kaɗan tana gidansu cikin danginta. A hankali ta ce, "Wani gari ne nan?" "Jos, Plateau State." Jinjina kai ta yi tana share ƙwallar da suka zubo mata saboda tunawa da ta yi da gida. Babban damuwarta ma Yusufa da ta bari kwance cikin jini. Allah ya sa dai babu abin da ya same shi. Assalamu alaikum masu saurare. A yi haƙuri da ɗan wannan katsewa da muka yi. Muna masu baku haƙuri na rashin samun littattafanmu a kan lokaci, wanda hakan ya ta'allaka ne bisa ga wasu dalilai kamar rashin tsayayyen wutar lantarki, tsadan data da sauransu. A gaskiya Abdul yana matuƙar shan wahala wajen saka littattafan nan. Wasu lokutan da daddare yakan hana idonsa bacci domin ya saka muku. Shi ya sa ma wasu lokutan za ku ga ya sake littattafan cikin tsakar dare. A gaskiya mun tanada muku littattafai masu tarin yawa, amma bisa ga dalilan da na zayyana muku a baya, su suke hana mu saka muku littattafan a kan lokaci. A taƙaice dai muna neman tallafin ku ne domin magance matsalolin da muke fama da shi a yanzu. Ga mai niyyar tallafawa zai iya tuntuɓar mu ta hanyoyi kamar haka: 08061690225, ko ta WhatsApp akan namba kamar haka: 08061690225, ko ta hanyar tura mana saƙo ta shafukan sada zumuntarmu kamar Facebook, Twitter da Instagram. In kuka yi searching One Arewa za ku gan mu. Kar ku manta, ko nawa ne muna marhaban da shi, kama daga ₦1 har iya yanda mutum zai iya tallafa mana da shi. Mun gode.
Ga mai son ya taimaka mana, ga lambobin account ɗinmu a jikin screen. No amount is too small. Komin kashinsa, it is highly welcome. Mun gode.
Addu'ar da take yawan yi kenan lokacin da ya faɗo mata. Kaɗan-kaɗan yake janta da hira, yana kuma yi mata tambayoyi game da garinsu da family ɗinta. Tana ba shi amsa a taƙaice. Tun tana ɗari-ɗari har ta fara sakin jikinta. Duk wani abun buƙata ya tanadar mata. Haka kuma sutura masu mutunci ya saya mata, ba kamar Scorpion da ya haɗa ta da 'yan iskan kaya ba. Duk English wears marasa mutunci. Hakan ya ƙara mishi daraja da ƙima a idanunta, har ita ma ta fara jin shi kamar ɗan uwanta. Duk wani gidan memba ɗinsu da ya sani sai da ya zaga yana bincikawa tare da taimakon Nas, amma ko alamar mai kamanta bai gani ba. Sau biyu yana zuwa gidan Smart bisa shawarar Nas, amma ko a fuska bai ga alamun hakan daga shi Smart ɗin ba. Ya yi binciken har ya gaji, sai dai ya rasa dalilin da ya sa zuciyar shi ta kasa haƙura da tunanin yarinyar. "Uncle Smart," ta kira a hankali kamar yadda ta ji ma'aikatan gidan shi suke kiran shi. Tana buga hannun kujerar da yake kwance a kai. Kaɗan ya buɗe idanun shi masu cike da bacci yana kallon ta, daga bisani kuma ya ware su gaba ɗaya saboda ganin yadda ta marairaice, hawaye na sintirin kan fuskarta. "Ya dai Khadija? Kukan me kike yi?" Ƙasa ta yi da kanta tana so ta yi mishi maganar gida saboda yau kwananta 5 kenan a gidan shi. Ta kuma rasa ta inda za ta fara. Tashi ya yi sosai ya zauna kan kujera yana fuskantar ta. "Gida ko?"
Da sauri ta gyaɗa kanta. Ina sani, ban manta ba Khadija. Ni ma ban so kika kai har yanzu baki koma ba, saboda na san hankalin iyayenki a tashe yake. Sai dai abun ne sai mun bi a hankali da dabara. A halin yanzu Scorpion ya haukace yana neman ki. So yake ko ta halin yaya ki koma gare shi. Ta iya yiwuwa ma ya baza mutane ta hanyar garinku saboda ke. Bayan haka ni kaina na san bai yarda da ni ba. Ya sa min ido sosai, shi yasa kika ga ban yi gaggawar mai da ke ba. Bayan haka dole ne cikin sirri zan gudanar da bincike na saboda kada ya fahimci wani abu. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, ki ƙara haƙuri. In Allah ya yarda ki sa a ranki kin koma gidanku kin gama. Ina fatar kin fahimta. Ta ce tana share hawayen fuskarta. Kin yarda yayanki ba zai cuce ki ba? Gyaɗa mishi kai ta yi. Okay, to smile, let me see. Murmusawan kuwa ta yi yana taya ta. Kwana 2 tsakani, zuwa yanzu kam ta gama sa ranta ta kusa komawa gida tunda Uncle Smart ya bata hujjojin shi kuma ta gamsu. Bayan haka ita ma shaida ce kan zaryar da Scorpion yake yi a gidan. Shi yasa ko da wasa bata fita, sai dai idan Uncle Smart yana gida, nan ma iyakar ta falo. Tana jin alamun taku kuma za ta shige ɗakin da aka sauke ta. A gajiye ya shigo gidan saboda zirga-zirgar da ya sha yau ba hutu kan sabon kamfanin da ya buɗe na sarrafa takalma da jakankuna. Wanka ya ci abinci har ya yi shirin kwanciya ya tashi ya nufi ɗakinta saboda yau tun asuba ya fita ba su haɗu ba. A hankali ya tura ƙofar ya shiga. Baccinta take yi haiƙan don sai cikin kwanaki biyun nan take samu ta yi baccin hankali kwance. Ya jima tsaye yana kallon ta yana jin wani abu na mintsinin zuciyar shi game da ita. Kawar da kai yayi ya maida kallon shi ga agogon bangon da ke cikin ɗakin. Ƙarfe 11:21 agogon ya nuna. Cikin sanyin jiki ya juya ya bar ɗakin yana jin abu na mishi yawo a jiki wanda ko da wasa bai taɓa jin hakan game da ita ba. Bathroom ya shiga ya sakar wa kanshi shawa. Ya jima a ciki sannan ya fita ya sake shirin bacci. Sai dai me? Baccin ya ƙaurace wa idanun shi duk da sosai ɗazu yake jin shi. Babu abin da yake mishi yawo a ido sai surarta. Shaiɗan kuma yana daɗa ƙawata mishi kyan halittarta. Dan tunda ta shigo gidan bai taɓa ganin ta babu lulluɓi ba sai yau. Duk iya ƙoƙarin da ya yi wajen aron dauriya ya yafa a kanshi da zuciyar shi abin ya gagara. Zuciyar shi sai ingiza shi yake kan ya je ya sake kallon ta. Bin shawarar zuciyar shi yayi ya koma ɗakin nata. Har yanzu tana kwance kamar yadda ya bar ta ɗazu. A hankali ya zauna a bakin gadon yana bin duk wani gaɓa na jikinta da kallo. Ƙarshe ya sauke idanun shi kan kitsatsen sumarta baƙi ƙirin na fulanin asali. Shafa kitson yayi yana lumshe idon shi kafin daga bisani ya maida hannun shi kan lips ɗinta yana kewayawa da yatsar shi. Motsin da ta yi kamar za ta tashi ya sa shi cire hannun, sai kuma ta koma ta ci gaba da baccinta. A hankali ya matsa ya kwanta kusa da ita, zuciyar shi na daɗa ingiza shi. Wani irin feeling yake ji wanda zai iya cewa bai taɓa jin irin shi ba a rayuwar shi. Bayan ta ya ɗaura hannun shi yana shafa a hankali, ita ko sai daɗa lafiya ta yi a jikin shi tana baccinta hankali kwance. Zarcewa ya yi da tura hannun shi cikin rigarta, hakan ya yi sanadiyyar farkawarta. A razane ta buɗe ido jin baƙon lamari a tare da ita. Ganin shi ya sa ta cikin i'ina ta ce on kafin ta ƙarasa ya haɗe bakinsa, hakan ya hana ta ƙarasa abin da ta yi niyyar faɗa. Wani irin rawa jikinta yake yi, tsoro da firgici suka mamaye ta. Ya ƙushi da duka ta fara kai mishi a duk inda hannunta ya hakan kuma bai hana shi ida nufin shi a kanta ba. Tsabar azaba da razana suka ba da gudunmawa wajen ɗaukewar numfashinta. Bai fahimci hakan ba sai da hankalin shi ya dawo jikin shi. Tattaɓa jikinta yake yi yana kiranta amma ina ta yi nisa. Inna lillahi, na hana Scorpion cutar ki, ni na cuce ki. Abin da ya faɗa kenan riƙe da kanshi, idanun shi suna tsiyayar da hawaye. Yunƙurin tashi yake yi amma gaba ɗaya ciwon da jikin shi yake yi ya hana. Wani irin ciwo mai zafi da raɗaɗi yake ji suke ratsa dukkan gaɓoɓin jikin shi. Take zazzaɓi mai zafi ya rufe shi wanda ya sa shi kwanciya nan kusa da ita. Yana jin haushi, mamakin kanshi da ya kasa controlling kanshi har ya aikata abin da bai taɓa tunanin aikatawa ba. Sai wuraren ƙarfe 4 ta farfaɗo, kukan da take yi ya tabbatar mashi da hakan.
Ki haƙuri Khadija, I'm sorry, ban yi da nufi ba. Abin da yake faɗa kenan cikin muryar marasa lafiya. Lokaci guda ta fara rawar ɗari saboda azababben zazzaɓin da ya rufe ta. Haƙorinta sai haɗewa suke yi. Tashi ya gagare su dukkansu biyu. Sai da gari ya yi haske ya samu ya ja jiki ya shiga wanka. Falo ya koma ya yi sallah kafin ya dawo ɗakin ya taimaka mata. Duk da shi ma ɗin juriya kawai yake yi. Da ƙyar da lallashi da ban haƙuri, don ma dai ba ta da wani ƙarfi ne, da ko da wasa ba za ta sake yarda da daɗin bakin shi ba. A zaune ta yi sallah, ya kawo mata breakfast, nan ma da ƙyar ta ci ta sha magani. Sai tsine mishi take yi a ranta. Ba abin da yake bata mamaki irin yadda yake nuna kamar kunyarta yake ji, wanda ita a matsayin munafurci ta ɗauki hakan. Kwana 3 kenan yanzu yana binta da roƙon ta gafarce shi, ba da niyya yayi ba, amma ko uffam bata ce mishi ba. Kamar kullum yau ma haka ya shigo ya ƙaraci ban haƙurin shi har da kukan shi. Ta yi biris da shi kamar bata cikin ɗakin. Khadija, idan na maido ki gidan ku za ki yafe mun? Ai a 80 ta gyaɗa mishi kai. Kanta hakan ya sa ya ba tabbacin gobe asubanci za su yi su kama hanya. Duk da ba gama yarda ta yi da shi ba, amma fuskarta ta nuna alamun ta ji daɗin maganar shi. Da asuba kuwa suna idar da sallah ya shigo da shirin tafiya, ita ma hakan take a wajenta. Tana zaune kan sallaya da jakarta a gabanta. Sai da ya ce ta tashi ta tafi ta gaishe shi. Kusa da ita ya zo ya durƙusa, ta yi saurin ja da baya. Khadija, kafin mu fita ina so na sake roƙon gafararki a karo na ba adadi. Ki yarda da ni, wallahi ba da nufi na yi ba. Sharrin shaiɗan ne, ki yarda da ni ba halina ba ne, asali ma ƙyamar mai aikata hakan nake yi. Na san na cuce ki, na cuci rayuwarki, sai dai ina so ki ɗauki hakan a matsayin ƙaddara da ta hau kanmu dukkanmu biyu. Ki yafe min Khadija. Tunda ya fara magana ta durƙushe a gurin tana kuka. Ga dama ta samu za ta koma gida, sai dai za ta koma da mummunan tabo. Har sai da ya ƙare ita ma cikin kuka ta ce, na yafe maka Uncle Smart. Na gode, na gode Khadija, thank you so much. Allah ya saka miki da mafificin alkhairi. A tare suka miƙe, ya sa hannu ya ɗauki jakarta suka fito daga ɗakin. Sun kai ƙofar falo za su fita, yana gaba tana biye da shi a baya. Dab da za su fita wayar shi ta yi ƙara. Picking ya yi a gaggauce, "Hello Billy, ya ne?" Daga ɗaya ɓangaren aka ce mishi, "Boss ne yake son ganin ka yanzun nan." "Oh gosh," ya faɗa yana dafa goshin shi. "Ok, gani nan zuwa." Ya kashe wayar. "Khadija, ki haƙuri, bari in je in dawo, yanzu za mu tafi." Gyaɗa mishi kai ta yi a sanyaye duk da ta ƙagara ta ganta a hanyar garinsu. Da sassarfa ya fita, ita kuma ta koma ta zauna cikin ɗaya daga cikin kujerun falon ta buga tagumi. Bata daɗe da zama ba sosai ba ta ji alamun shigowar mutum. Juyawan da za ta yi suka yi ido huɗu da Scorpion. Yana kallon ta yana murmushin da za ta iya kiran shi na mugunta. A tsorace ta miƙe tana ja da baya kafin ta yi wani yunƙurin kirki har ya ƙaraso inda take ya shaƙa mata abu a hanci. Take ta zube a wajen yarab. To masu sauraro, don jin ya za a ƙare tsakanin Scorpion, Khadija da kuma Smart, sai ku biyo mu a shiri na gaba. Domin jin ci gaba kuma sababbin shirye-shirye, ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu kuma ku ziyarci shafinmu mai suna onearewa.com don samun labarun wasanni, al'amuran yau da kullum, labaran siyasa da sauran littattafai. Mun gode.